Qala sai ce fa bini an amarati, haka ba labari game da alamomin kiyaman. To wannan kan annabi ya sani. Qala sai ce an talidal amatu rabbataha. Shine baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. In kaga wannan kiyama ta kusa. Me amatu rabbataha? Me an talidal amatu rabbataha? Baiwa za ta haifi uwar gijiyarta shine uwa za ta haifi shugabanta. Ma'ana za ka zo ka samu ɗa ana iya wayan gari ya zama shugaban wa? Shine shugaba kan wa? Mahaifiyarsa. Dan da uban zai mutu yanzu shine madauran auren wa? Mahaifiyarsa. Ba wanda zai ɗaura mata duk duniya ba wannan ɗan nata ba. Sai dai in ɗan yawa ya wakilta wasu, amma duk duniya yanzu shine madauran auren wa? Uwarsa. To yanzu ya zama shugabanta ko bai zama? Da zaran kaga haka na faruwa, kiyama ta zo. Ko kuma kaga baiwa za ta haifi uwar gijiyarta, shine za ka zo ka samu cewa yara suna mulkan iyayensu mulki ta fin ƙarfi. Shine za a ga iyaye na tsoron wa yayansu, sai abin da 'ya'yan suka ce mawa iyayen. Za ga ya ce za ta daka ma uwarta za kuma dole uwarta saduda, ko ba haka ba ne? Dole ta saduda. Yanzu ta zama shugabanta ko ta zama shugabanta? Ni na taba ganin uwar da take ma 'ya'yanta wanki su biya ta kuɗi. Wallahi. Sai mata ta musu wanki su biya ta. Malam, in kana ganin rashin mutunci kan iyaye, in ka zo wannan zamanin namu za ka yi mamaki. Kan iyaye za ka yi mamaki. Zo ka ga yara. Ka ga uba yana da yara 7, 8, 10, amma da kanshi yake wanki. Kayansa har yau bai daina wankewa da kansa ba. 8 fa 7, 9, 10 yana wanke kayansa da kansa. Yaran ba za su yi wanke mishi ba. To na albarka ana. In ba za su yi wanke ba, za su yi ɗaukan kuɗi su bayar a wanke mishi ba. Eh? Wannan ba su ne ake kira 'ya'yan tijara ba. Ko ba su ba ne? Wallahi su ne 'ya'yan tijara. Da haihuwar yoyo aka ce wa gwarawa. Gwara ɗaya kwakwara. Shi yasa haihuwa da kake ganin ta albarka ce. In Allah ya ga dama sai ɗauko duka yaranka sai musu albarka. Duka sai ga kowa nawa na rage-rage wajen kyautata maka. In Allah ya ga dama sai wasu su zama masu kyautata ma, wasu kuma suna nema masu cinye abin da ke hannunka. Billahi lazi haka ake. Kowa in ya samu kanshi ya sani. Ba haka ba ne. Kowa in ya samu kanshi ya sani. Ai na yi karatu a Kaduna. Na ce da za ka je wasu guraren ka zo ka ce ka tara mutane, ka yi addu'a kowa ya ce amin, za ka sha mamaki. Ba za a ce amin ba. Ka ce duk abin da muke ma yaranmu, muke ma iyayenmu, Allah ya sa yaranmu su mana. Ka ce kowa ya ce amin. Ka ji nawa za su ce amin. Duk abin da muke ma iyayenmu, Allah ya sa yaranmu su mana. Iya abin da za su ce, Allah dai ya yafe mana. Ko ba ka wani? Wallahi ba za a ɗaya a ce amin ba. Saboda ka san ba daidai kake ba. Abin da kake mai iyayenka na watsi da su. Wallahi akwai wanda na ji labari raban shi da gida ya tun zaɓen da aka yi na Buhari. Shekara wajen 4 raban shi da gida. Uwarsa abin ban haushi, uwarsa ta kira, wana ta kira a waya. Ta ce dan Allah ya ba ma ɗanta ta ji muryar shi. Wallahi ya ƙi an san wayar. Muryar shi kawai. Wallahi ya ƙi an san wayar. Raban shi da uwar shi ta sa shi a wajen shekara 4. Yanzu ta kira waya da kanta ta ji muryar shi kawai, wallahi ya ƙi an san wayar. Ire-irensu suna nan da yawa a garin nan. Ire-irensu suna nan da yawa a garin nan. Aƙalla ko ba za ka je wajen mahaifiya ka kira ta a waya mana.
Ka kira ta kwana biya kuke, dan Allah akwai wata matsala? In akwai, kai solving nashi. Wallahi nan ne albarkar rayuwar take. Wallahi duk inda zaka nema albarka ko ba inda zaka nema sama da mahaifiyarka, inda mahaifiyarka take. Amma ba za ka gane cewa kai kuskure ba sai ran da ta faɗi ta mutu. Duk ran da iyayenka suka ba da gaban duniya, za ka gane cewa kai kuskure. Wallahi mu yi abin da ya kamata mu yi tun kafin Allah yawa ya karɓi ransu. Duniyan nan da kake garin ta ba matabbata ba ce. Allah kuma zai tambaye ka game da wannan iyayen. Kuma kullum ka riƙa jin cewa ka gaza akan taimakon iyayenka. Ba ka riƙa jin cewa wai akwai wasu wani fashi kuma wai uwar shi ta kira shi ta mishi faɗa kan wani abin da yake ba daidai ba. Wai zai ke cewa shi ya jawo shin faɗa, don haka wallahi zai janye tallafin da yake mata. Sai wani a gefen shi ya ce ka janye, shi ma Allah ya janye nashi. Ba shi kenan ba? To dama shi ke azurta kansa, to sai me? Ka janye mana, ba sai Allah ya janye nashi ba? Kai baka san ma dalilin ta ba ne Allah yake baka? Ai ya isa ka gane cewa girman iyaye kai har Allah ya ce in ma kafirai ne wajibi ne ka musu biyayya inda ba shirka ba. Akwai wanda ya taba kira na ya ce mahaifana dukkan su ba musulmai ba ne, babana ba musulmai ne, mamana ba musulma bace. Malam, an zo hidima na abin da ya shafi hidiman su ta Kirsimeti, kuma ni ke musu hidima a gida, duk abin da za su ci zan mu iya musu hidima a wannan ma. Na ce ka musu, ka musu, don baka musu wa zai musu? Su a ranar farin cikin su kenan, ko ba haka ba ne? Dole ka musu, dole ka musu. Yanzu kai kana yi ne saboda kana ciyar da su ne a matsayin haƙƙinsu yana kanka, ba kana yi ba ne don bikin su. Kuma kai kullum fata kake ai su shigo addinin. To ala ayi hal, wannan yana daga cikin alaman tashin kiyama, a tuzarta iyaye, a wulaƙanta su. Yau ka je ka zaga duk gidaje, ka je ka ga iyayen da ake rayuwa da su, wani gudunmawan kake ba su? Kar ka rena abin da zaka ba mu iyayenka. Wallahi uwa ita kaɗai ne in ka bata abu ko mun ganganta za ta ce ma Allah ya ma albarka. Ita kaɗai ne duniya nan za ta yi ma haka. Amma duk wanda zaka je ka ce ga kaza ga kaza ga kaza ka bashi, ba albarkan da yake da. Wani ya taba kira na yake ce akara makalla, wai wani ya zo wajen wani babban shehi zai masa, wai wani ya ce ya zo ya kai shi wajen babban shehin sa ya masa addu'a, amma fa ya tanaji abin sadaka. Sai buɗan bakinsa sai ya ce wadda uwata take min ma alhamdulillah ba sai na je ba. To sai rikici ya rikici, ɗaya yake ta ya zai faɗa haka, babban shehi ba aka ce. Sai aka kira na waya aka ce to akar maka Allah ga wani yana neman fatawa. Dan Allah da addu'an babban shehi da addu'an uwa wanne tafi girma, wanne tafi karbuwa? Nace na uwarka. Ko ba ga ba ne? Na uwarka tafi. Saboda annabi ne ya faɗa hadisi ƙarar yake cewa addu'a Allah baya bayarwa, da addu'ar da Allah baya bayarwa akwai addu'an uwa akan ɗanta. In ta yi Allah zai karɓa. Kai kana zamanin wannan Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka akan ka yake tsaya kadai, jikokinka suna samu. Da uwarka ta ce ma Allah ya maka albarka, wallahi zaka mutu jikokinka wannan albarkan suna samun shi. Wani ma albarkan bai tabbata sai akan jikanka, sai ki tabbata akan ka sai da yanzu na Maryamu da mahaifiyar Hannatu, mahaifiyar Maryam, addu'an da ta yi na neman albarka ba akan Maryam ta yi ba, amma akan wa Allah ya tabbatar? Jikanta Annabi Isa. Cewa ta yi Allah ya bata ɗa wanda zai yi ma Baitul Maqdis hidima. Da Allah ya ba tashi bata, sai Allah ya bata na mace. Ta ce ya Allah ni mace na gani, bayan ni namiji ne ma. Sai Allah ya ce na san abin da na baki. Walaysa zakar kal unsa wa inni sabbaituha maryam, sai ta karɓa. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah ina neman tsari gare ka, ka tsare Maryam da zuriyarta daga shedan jefaffe. Aka ce duk duniya ba wanda in za a haife shi shedan ya zo ya tsaya kasa ya tsare, ya ma kulli ka danna ihu.
Annabi Isa ne kaɗai ba a ma haka ba, saboda addu'an kakansa.